Wannan makaranta ta Mus'ab bin Umair Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya da ke nan daura da rukunin gidajen malaman Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke unguwar Galadiman Turun a nan cikin garin Bauchi. Kuma a daidai lokacin da muke tsimayar manya-manyan baki da aka gayyata, wanda kafin isowarsu za mu shiga abin da ya tara mu. Kuma kowa ya sani idan aka ce yayan ɗalibai abu ne da ya shafi Alƙur'ani. Ko da a ce za a jero waɗannan ɗalibai kawai su zo su karanta Alƙur'ani mai girma mu watse, za mu iya ce mun cimma abin da ya tara mu a nan. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga wato ainihin abubuwan da suke cikin ajanda, yadda aka yi tsarin zaman kowa abin za a iya cewa burge sosai, musamman yadda aka ware wajen maza daban, wajen mata daban. To amma tun da abu ne na Alƙur'ani kuma an zo yawa ɗalibai, ina ga ba laifi ba ne idan su kansu ɗalibai masu kammalawa aka ɗan samu raba su, mazan ku ɗan yi gefe sosai da matan, ku matsa sosai ya zamana yanda aka raba maza da mata, ku kanku masu kammalawa ma a raba maza da matan da kyau. Har wa yau a cikin waɗannan ɗalibai da muka zo nan taron yaye su, ya kamata a ce ba bar su a rana ba, ku ɗan shiga inuwa sosai saboda don ku muka taru. Maza da kuke ɗan bayan na a matsa musu, matan su shiga inuwa. Waɗannan da kuke ganin su don su muka taru a yau, don haka duk wani girmamawa da karramawa dole ne a yi musu. Ba za a zo yawa ɗalibai su a bar su a rana ba, kowa zai iya zama a rana amma ban da su, saboda girman abin da yake ɗauke a kan suna Alƙur'ani mai girma. Na haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina ɗalibi Adamu Makama Aliyu? Adamu Makama Aliyu yana kusa? Ya fito, shi zai buɗe mana wannan taro da karatun Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda na faɗa, za a fara da karatun Alƙur'ani, ciki ma za a yi ta karanta Alƙur'ani har ƙarshe, za a yi ta karanta Alƙur'ani saboda Alƙur'anin ne ya tara mu a nan. Da haka sai a yi shiru da Allah, Ƙur'ani za a karanta, ba sai an jawo aya da kowa ya sani. Ana karatu Alƙur'ani, abin da ake buƙata shine a yi shiru, yaranmu da manyanmu. Adamu Makama Aliyu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون
Yake akwai abubuwa da yawa, dole za mu taƙaita abubuwa. Akwai ɗalibai da kuka kammala, kuma za mu gayyace ku ku yi karatu, don haka idan aka zo sai a taƙaita. Abu na gaba da za mu yi shine za mu gayyato shugaban wannan makaranta, wanda a turanta ake cewa head teacher kenan. Duk da baƙin ba su gama isowa ba, muna kan tsammanin isowarsu, amma dai zai yi jawabi ne na maraba da baki za a yi wa waɗanda suka iso. Wanda za su iso daga baya, zan ci gaba da wakiltansu, ina musu maraba ɗaya bayan ɗaya. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna gayyatar Abu Asim Malam Abubakar Ahmad a matsayin shugaban makaranta ya zo yi jawabin maraba da baki. Abu Asim yana kusa?
بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan dubin gaisuwa mai yawa, iyaye, manyan baƙi, malamai 'yan uwana, ɗalibai 'yan sauka da kuma ɗalibai na wasu makarantu, ba tare da ɓata lokaci ba, a mazaunin shugaban malamai kamar yadda ya faɗa, ina mai kowa fatan alkhairi a wannan taro. Allah ya sa wanda suka zo daga nesa da wanda suke gari da wanda suke kusa, wanda suka halarci wannan taro, Allah ya kai kowa da kowa gida lafiya, kuma Allah ya sa wannan taro mu shi cikin lafiya. Mun gode sosai, kuma mun gode, mun gode, godiyan da baya misaltuwa da halartar da kuka yi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gayyato su waɗanda suka fara ma'ana. Kamar yadda nake nanatawa, waɗannan yara da suka yi ƙoƙari suka kammala karatu a irin wannan lokaci da za ka samu yara da suka zuwa makaranta sosai da ko kuma a ɗan ƙanƙanin shekaru sai ga an fara an bari, amma suka jajirce da jajircewar iyayensu da malamai har aka kai wannan mataki. Da haka za mu gayyato su, za ku zo ku a jere sai ku yi karatu ɗaya bayan ɗaya. Ina Aminu Mun Kai Inuwa? Ka ku fito a jere. Sai kuma Hafsat Yunusa, akwai Habiba Ya'u, Hafsat Isa Muhammad, sai Fatima Mun Kaila Inuwa, Mariya Adamu Ala, sai Musa Muhammad Kiyaɗe, Sulaiman Abdullahi, Suwaiba Isa Mamman, Safiya Mun Kaila Inuwa, Usman Abdullahi da Yusuf Sa'id Yusuf. Dukan ku za ku karanta mana ayoyi 2 zuwa 3 a cikin Alƙur'ani.
آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل وسرقت وهو من الصادقين.
At-takbir. Yanzu ɗalibai za mu bar su su huta, zuwa jimawa za mu sake gayyato ku don ku ci gaba da karanto mana ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muke gani, manya-manyan baƙinmu a ci gaba da isowa wannan farfajiya, kuma abubuwan da su kansu suke gani a idonsu, ina da yaƙini suna jin daɗi a cikin ransu, don ba ƙaramin abin daɗi ba ne a zuwa ga yadda ƙananan yara masu ƙarancin shekaru suke rera karatun Alƙur'ani mai girma. Na sha nanatawa cewa daga cikin abubuwan alkhairi da suka faru da wannan jiha tamu ta Bauchi, akwai irin makarantar nan ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, wanda kwatasansu ne muke maƙwabtaka da su, kuma na tabbata akwai ɗalibai da suke fitowa daga wannan waje da iyayensu, la'akari da yadda malaman wannan makaranta suke da son addini. Shi kansa wanda ya assasa wannan makaranta ɗaya ne daga cikin alkhairai da suka samu wannan gari namu na Bauchi, don ba ƙarama ba alkhairi ba ne a zo a dinga tarbiyyantar da yaranku. Wasu anguwannin ba batu na islamiyya ake ko na karatu ban aka kira suna anguwan sai dai a tuna su da wasu ayyuka na asha, amma wannan anguwa sai dai mu ce alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, a daidai lokacin da muke ƙara jiran sauran manya-manyan baƙi, daga makaɗan za mu gabatar muku da su. Muna kan rage abubuwan da aka tsara za a yi. Akwai nasihohi daga malamai da za a yi. To, a karon farko za mu gayyato ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a nan cikin garin Bauchi, Sheikh Isa Sudais, wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi ɗaya ko biyu a matsayin tsaraba da manyan baƙi da ma sauran al'ummar wannan anguwa, har ma da su ɗalibai da aka yaye za su tafi da shi a matsayin tsaraba wadda zai musu amfani. Sanin kanmu na duk lokacin da malami ya zo magana, dole a samu wani abu da muke kira take away. To, take away ne na abubuwan alkhairi. Insha Allah muna fara ku saurara da kunnen basira, ɗalibai da ma sauran al'ummar unguwa gaba ɗaya, har ma da manyan baki. Sheikh Isa Sudais, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, muna roƙon Allah ayyukanmu na gari daga ciki Allah karɓa muna, kurakuran da muke a rayuwarmu muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta muna. Bayan haka, ina bin duk matakan gaisuwa, kowa da matsayinsa, in haɗa mu a cikin wannan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, yau mun waye gari a wannan wuni na Lahadi, wuni mai albarka, a farfajiyar wannan makaranta a wannan unguwa, wuni na 1 ga wata na 11 Bulƙaida, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 5 miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Mun taru a wannan filin albarka A wannan unguwa mai albarka kuma a cikin wannan gari na Bauchi, don taya ɗalibai ƙannenmu da kuma wasu ma 'ya'yanmu murnan karatun Alƙur'ani mai girma da haddace shi. Babu shakka wannan rana ta farin ciki ba masu iya ɗalibai ba da dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Domin samun irin wa'innan mahaddata a cikin gari ko a unguwa ko a ƙasa, babu shakka wani matsayi ne da kan iya magance mana wasu musibu da wasu rigingimu da suka fi ƙarfin mu a ƙasar nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan karatu da suka yi da su da malamansu da iyayensu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masakayya da gidan aljanna. ‘Yan uwa, kamar da muka sani, Alƙur'ani mai girma shine kitabun lahi ta'ala, shine littafin Allah mai girma da ɗaukaka wanda Allah ya saukar da shi bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake yin ibada da karanta shi. Da zarar an buɗe baki an ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai dinga lissafewa harafi bayan harafi ana baka lada. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harf wa mimun harf. Ba ina cewa alif lam mim a matsayin harfi ba, ko alhamdulillahi a matsayin harfi ba, sai dai a alifin harfi ne, lamun harafi ne, mimun ma harafi ne, da kowanne za a baka lada. Da Qur'ani da falala da yawa. Wata rana Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam ya fito ya samu sahabbai da kuma satakunu alaikum fitina, da sannu fitina da musiba za ta faɗo kanku. Sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mal makhraj minha, me mafita? Yake kitabullahi ta'ala, fihi naba'u ma kana qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum. Wa yake littafin Allah alqur'ani mai girma, a cikin sa ne ake samun labarin al'umma da suka gabata, tarihin annabawa, tarihin matsayatan mutane da yadda aka kasance da su, duk a cikin Qur'ani ake samu. Sannan kuma wa hukumu ma bainakum, shi yake hukunci a tsakaninku da jinjirinku na kasuwanci, na zamantakewa, na auratayya, na abokantaka, na hulɗoɗi daban-daban. Alƙur'ani yake hukunci a tsakaninmu. Sannan kuma wa naba'u ma qablakum, sannan shi ke ba da labari wa hukum a riƙe ba labarin da ke biyo a baya, yadda za a mutuwa da yadda za a kwanciyar kabari, zaman barzahu, tashin kiyama, zama aljanna ko a wuta. Allah kai mu aljanna da rahamansa. Da haka Qur'ani na da falala. Daga cikin falalan Alƙur'ani mai girma akwai abubuwa guda takwas wanda ba mai samun su sai mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Allah sai ya mu a cikin su. Na farko, malamai suka ce hafizul Qur'an min ahlillahi wa khassati. Mahaddaci Alƙur'ani mai girma yana daga cikin mutanen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zaɓaɓɓu kuma keɓantattu wanda Allah ya ware su musamman, zai karrama su da abubuwan karramawa daga wajensa. Allah sai ya mu daga cikinsu. Hadisi ya zo daga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna lillahi ahalin minan nas, lalle Allah na da wasu jama'an sa daban a cikin mutane. Qalu, sahabbai suka ce man hum ya rasulullah, su waye mutanen Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Yace ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Ma'abuta haddan Alqur'ani mai girma su ne mutanen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ne zaɓaɓɓun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah saya mu a cikinsu. Abu na biyu wanda ba mai samu sai mahaddaci shine shi hafizul Qur'an. Alqur'an yahfazu, shi Alqur'ani na kiyaye shi kuma yana ɗaga darajansa, yana kai shi matsayin mala'iku masu daraja. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahiru bil Qur'an ma'a safarati al-kiram al-barara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Wanda ya ƙware a cikin karanta Alƙur'ani mai girma, ya zama gangaren da tajawidinsa da ƙa'idodinsa da tsoron Allah da yi dan Allah da ikhlasi, ma'a safaratul kiramil barara, yana tare da mala'iku masu daraja masu kima wanda Allah ya daga darajar su, irin su mala'ika Jibril, irin su Israfil da sauran mala'iku da Allah ya daga darajar su.
To sai Allah saka wannan matsayi a matsayinka na ɗan adam, ya baka matsayi na manya-manyan mala'iku masu daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku wanda ba mai samun wannan sai maddaci Alƙur'ani mai girma, akwai rif'atul qadari fi dunya wal akhirah, daga darajar mahaddaci a duniya da lahira fiye da kowa, kamar da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inna Allah ta'ala yarfa'u aqwaman, Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah na daga darajar wasu mutane da wannan Alƙur'ani mai girma, ya kaskantar da wasu da wannan Alƙur'ani mai girma. Duk wanda kanta Alƙur'ani mai girma tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana mai ikhlasi, Allah zai daga darajarsa akan wanda ba mai irinsa ba. Don haka akwai daga darajar ma da Alƙur'ani mai girma. Abu na huɗu, hafizul Qur'an magabutun fi dunya wal akhirah. Shi ma da Alƙur'ani mai girma ana son a yi hasada masa, ana son a yi koyi da shi, ana son a yi fatan kowa zama irinsa. Kun san hadisi ya tabbata, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa bisnataini, ba a yin hasada ko yin hasada haramun ne sai dai a cikin ɗayan biyu, shine rajulun allamahu Allahu alquran fa huwa yatluhu, ba dare ba rana. Kamar irin waɗannan ɗalibai mazansu da matansu, yau ba laifi ban duk da hasada haramun ne, ba laifi ne kace Allah ya bani karatun Alƙur'ani irin na wanke wata kan faɗa sunan Allah ya bani karatun Alƙur'ani irin na wani, irin je wani ya karanta a ɗazu, to makaranta Alƙur'ani shi kaɗai yake da wannan dama, sai wanda Allah ya ba shi dukiya ya yi aiki da tafi sabilillahi, su ma an ce ba laifi ka yi hasada ka ce ya Allah ka bani dukiya irin na wani, ni ma in wa musulunci aiki kamar yadda yawa musulunci aiki. To haka ma da Alƙur'ani mai girma lalle ana masu irin wannan tunane da wannan fata a duniyar lahira, Allah ya mu a cikin su. Abu na biyar, shi ma da Alƙur'ani mai girma lahul aulawiyya, yana da bambanci da fifiko fi imamatin nasi fi salati, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan an zo an gina masallaci ko an zo lokacin sallah yayi, to sai manzon Allah yake ta ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda yafi kowa iya karanta Alqur'ani mai girma a cikin mutane shine za a fifita, shine za a kaddamar a wajen limanci. Kai ba a wajen limanci ba, har ma a gawawaki sun zama gawa, ba su da rayuwa, sun bar duniya, an zo an haɗa za a sallan gawa, to manzon Allah ya kaddamar da ma da Alqur'ani a gaban kowace gawa. Kai ba ma a gawa ba a sallah ba, har a biso ma idan an zo za a haɗa gawawaki a rame a bisa, to manzon Allah a kaddamar da mahaddaci a gaba da su don samu darajarsa da kuma kimansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na shida, Alƙur'ani mai girma ya shafa'u hafizahu, yana ceton wanda ya haddace shi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi. Ku yawaita karanta Alƙur'ani mai girma da ku da ƴaƴanku da iyalanku, domin Alƙur'ani mai girma zai zo gobe kiyama yana mai ceton wanda ya karanta shi. Allah ya sanya mu a cikin su. Shi da manzo Allah ke cewa Alqur'anul Karim hujjatun laka wa alayk. Alqur'ani zai zama ceto, ya zama hujja a gare ka na shigar da kai aljanna. Allah ya sanya mu a cikin su. Abu na bakwai, hafizul Qur'an, shi Alqur'ani mai girma dole sai shi to zai samu ɗaukaka a gidan aljanna, ya ƙara samun matsayi wanda ba mai samun irin wannan matsayi sai dai na da Alƙur'ani mai girma. Hadisi ya tabbata daga Annabi rahama alaihi salatu wassalam yake cewa adadu darajul janna adadu ayatul Qur'an, yawan darajoji da matakai da matsayi da ni'imomi na aljanna yawan ayoyin Alqur'ani mai girma ne. Yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce wa makaranci Alqur'ani mai girma a nan duniya, a lahira ga muke ta ikra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin kunta taqra'uha. Bayan an je an ba da matsayi a aljanna, kun rayu ciki ɗaya, kun fito duniya, Kila ma kuna gari ɗaya, masallacin ku ɗaya, makarantan ku ɗaya, aƙidan ku iri ɗaya, addinin ku iri ɗaya, ayyukan ku iri ɗaya, kun mutu kun je aljanna, an ba ku gidaje da ni'imomi iri ɗaya. To bayan an gama wannan kasafin, duk irin ayyukan ku na ibada an ba kowa sakamako, to za a sake bambantawa a ce ina wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma, sai mu ce ga munan, wani aya 2, wani aya 10, wani aya 30, wani aya 100, wani ma ya tafi Alƙur'ani mai girma. Ya to ga ranar bambanci bayan an ba kowa sakamakon ibadan da ya aikata a duniya, an ba kowa kila ma zama iri ɗaya. Ya to ina makarantar Alƙur'ani mai girma, ikra, karanta a yau, waratil, kare da karatu kamar ka saba a duniya, fa inna manzilataka, lalle ƙarshen matakai da matsayi na gidajenka, inda akhir ayatin kunta taqra'uha, ƙarshen ayar da za ka karanta. Wanda karanta aya 2 ita ya haddace, a ƙara masa hawa 2 akan gidan da Allah ya ba shi subhanahu wa ta'ala. Kun ga wanda ya da Alƙur'ani da girma ya dace aya 6,600 da yan kai, sai a dinga ƙara masa akan wanda ba mahaddaci ba. Wannan matsayi ne na da Alƙur'ani mai girma. Iyaye da malamai da ya'ya ya kamata mu mai da hankali wajen karanta Alƙur'ani mai girma. Abu na takwas wanda shine na ƙarshe daga cikin falalan karanta Alƙur'ani mai girma, wanda ba mai samun sai mahaddaci, shine akwai ikramun lahi ta'ala walidi hafizul Qur'anil Karim. Allah zai karrama, ya mutunta, ya kimanta iyayen mahaddaci Alƙur'ani mai girma, ba ma shi kansa ba, iyayensa da suka yi sanadiyyan zuwansa duniya, suka sanadiyyan reninsa da kula da shi, suka yi sanadiyyan shigansa makaranta da kula da shi. To ba ma shi madacin ba, iyayen ma suna da matsayi gobe kiyama wanda ba iyayen madaci ba, ba su da wani matsayi. Duk girman mahaifi, duk girman matsayin mutum, in bai haji mahaddaci ba, ba da wani matsayi gobe kiyama. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara alquran, duk wanda ya karanta alqur'ani mai girma ya haddace shi, wa amila bima fihi, yayi aiki da abin da ke cikin sa, to ulbisa walidahu tajan, za a sanya ma iyayensa mahaddaciyar Qur'ani, mahaifansa a sanya musu wani zanko wanda bai'uhu ahsanu min bai'i shamsi fi buyutid dunya law kana fikum fama dhannukum billadhi amila bi hadha. Za a sanya musu zanko wanda wannan zankon ya fi hasken rana da muke gani a nan duniya. Su kaɗai suke da wannan dama gobe kiyama a cikin duk wani uba a duniya wanda ya tarbiyyar ɗansa ya ta alƙur'ani mai girma, za a sanya masa wannan zanko, ga tufan harir, ga shiga cikin inuwa al'arshi. A ce masu wannan sakamakon kula da ɗanku da kuka yi da haddan ƙur'ani da yake nan. Shine Imamu Shafi'i rahimahullah wanda ya yi wata kasida allamiya wanda shi ƙur'ani gaba ɗaya da marta alƙur'ani gaba ɗayansu da ƙurra'u da ruwat, yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najwa inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala ulul birri wal ihsan was sabr wat tuqa walahum biha ja'a al-quran mufassila. Yace ya kai makarantar alqur'ani mai girma, kana girma alqur'ani, kana karanta shi ba dare ba rana, ba ma kai ba, iyayenka za a sanya musu wani zanko da tufan harir mai hasken gaske wanda babu shi ba mai irin samun wannan in ba irin iyayen marasa alƙur'ani mai girma ba. To sai ya yake ta ma zannukum bin najl inda jazaihi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan alƙur'ani da suka karanta bai tattun a duniyar lahira gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan makaranta ta Mus'ab bin Umair da malamansu da iyayensu da muka a wannan waje mai albarka. Allah azta mu da alƙur'ani ya cece mu. Allah ya sa ƙur'ani mai girma jagorance mu zuwa ga aljanna, ya bai muna kurakuran mu. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma duka muna taya su murna da zuwa wannan waje a matsayinsu na ɗaiɗaikun manyan mutane da ake ganin sa irin wannan waje. Inda taro ne na siyasa, yawanci waɗannan da kuke rumfa ba za su samu waje ba. Sauran mu ya yi allazina amanu sai dai a gan mu a rana. Amma da yake abu ne na Alƙur'ani, kun ga kun samu inuwa. To don haka su waɗannan manya da suka zo, abin mu taya su murna ne.
Ba ƙaramin jihadi mutum zai yi ba ya bar duk wasu tarurruka na duniya ya zo irin wannan taro. Har wa yau muna marabtar Dr. Hayatu Mustapha, Bardan Kudin Bauchi, Allah ya saka da alkhairi da zuwa wannan taro. Akwai Malam Sulaiman Abdulhamid Wan Bangaladiman Turin, shi ma ya samu halartar wannan taro. Sai kuma Sheikh Aminu Kasim Kafancan yana cikin mahalarta wannan taro. Akwai Director Africa TV 3, Dr. Habib Tijjani, wadda shi ma yana wannan waje. Ina ga a nan ba wanda bai san muhimmancin media ba, musamman a harka na da'awa da yada addinin Musulunci. Africa TV 3 kuma tana daga cikin na gaba-gaba wajen yada addinin Musulunci a faɗin nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ɗaukaka wannan tasha da sauran tashoshinmu na addinin Musulunci. Har wa yau akwai ɗan majalisa a majalisar dokokin jihar Bauchi, Honorable Sabo Sade, shi ma ya samu halartar wannan taro. Muna ma lale marhaban, Allah ya saka da alkhairi. Har wa yau akwai sarkin Fulanin wajen Bauchi, Alhaji Burama, wanda shi ma yana nan a wajen wannan taro. Har wa yau akwai limamin Langai, Malam Muhammad, shi ma ya samu halartar wannan taro. Duka muna muku godiya da kuma fatan Allah ya saka da alkhairi, ya sa muku a mizani na kyawawan ayyukanku. Har wa yau akwai sarkin kudin da shi ma Alhaji Nasiru Bilyamin Osman ɗan sarki, wanda shi ma ya samu halartar wannan taro. Muna ƙara maimaita sunayensu ne la'akari da ba kasafai ake samun manyan mutane su zo su cika wajen saukar karatun Alƙur'ani a gansu da yawansu kamar yadda aka gani a nan ba. Muna zuwa wajajen saukan karatu da yawa, amma wannan gaskiya abin a taya su murna ne, kuma mu sa su addu'o'inmu Allah ya sa su ci gaba da ya dorar da su akan haka har ƙarshen rayuwarsu, ya zama kullum aka kira sunan mutum a waje ne na hidimta wa addinin Musulunci. Har yau akwai wakilin hakimin jama'a da ya samu halarta, Alhaji Mutari, wadda shi ma muna masa lale marhaban da zuwa wannan waje. Sai kuma liman Gani, wanda shi ma ya samu halartar wannan taro. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abinda na'am to shi Sheikh Isa Sudais da ya zo wakilta ne na shi Sheikh Hassan Dukku, wadda sananne ne a Najeriya ma baki ɗaya, musamman a karantarwar addinin Musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Na san daga cikin mahalarta, musamman 'yan matasa daga cikinmu, wannan abubuwa da ake yi yana burge su, la'akari da yadda ɗaliban wannan makaranta suke zuwa suke ta zuba larabci. Na san wasu daga cikinmu matasa iya dai sun ji an ce Muhammadu Rasulullah su ƙarasa da sallallahu alaihi wa sallam, tunda ita da ta gama bata mana fassara ba. To Allah ya saka da alkhairi, da fatan 'yan uwa maza za a dage da zuwa Islamiyya. In ban da ma wannan makarantar da na zo, yawanci wajajen yaya ɗalibai da nake zuwa akan samu mata suna ninka maza yawa ne. To a nan da duk da matan sun fi mazan yawa, ina ga da mutum ɗaya ne kawai. To mazan wannan anguwa ya kamata a jinjina musu, ko ba komai ana zuwa Islamiyya. Abu da yake gabanmu, duk da mun tsallake jawabin mai makaranta, har yanzu malam yana kan karɓan baki, mun san muka gayyato shi yayi jawabi za a iya samun tuntuɓe. Za mu bar shi sai ya gama karɓan bakinsa, za mu kira shi ya zo ya yi jawabin mai makaranta. Idan kuka duba abin da yake hannunku na ajanda, abu na gaba shine za mu gayyato Isa Hasina Isa Kano sai karatu yadda ba ta samu isowa ba. Wannan suna ba bakon suna ba ne a cikin kwakwalen musamman masu harkar Alƙur'ani mai girma a nan Najeriya. Idan ta samu zuwa in ta karatu za ku gaskata abin da nake faɗa. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan ƙara wani abu a kai da izinin shugaban taro da kuma shi Wanda ya assasa makarantar, na san shi Alaramma Umar Yahuza Bauchi bai gan shi a cikin ajanda ba, amma Malam Ishaq ya ce a kira shi saboda ƙara ƙarfafa gwiwa wa matasanmu. A matsayinsa na honorable, za ku gan shi a poster, ku san cewa ba zalla siyasa ake yi ba, har da karatun Alƙur'ani mai girma. To don haka muna gayyatan Alaramma Umar Yahuza Bauchi ya zo ya ɗan karanto mana ko da ayoyi biyu ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Alaramma Honorable, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Sadakallahu alazim. At-takbir. Ba tare da ɓata lokaci ba, dama in ba ku manta ba a ɓangaren nasihohi daga manyan malamai ajanda na huɗu mun faɗa muku cewa malaman suna isowa, za mu ci gaba da gayyato su suna ba mu nasiha a taƙaice. Kafin nan daga bisani za mu je jawabin shi wanda ya assasa wannan makaranta, Sheikh Ustaz Yusuf Langai. Amma kafin nan za mu gayyato ɗaya daga cikin manyan malamanmu a nan jihar Bauchi, Dr. Mansur Isa Yalwa, babban limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, wadda dama an ce za su yi nasihohi su manyan malaman, to ya iso. Za mu ba wa malam dama ya zo ya nasiha kamar yadda ya saba a taƙaice. Dr. Habib, Director Africa TV, ya shirya zai biyo malam da ɗan ta'aliki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, manya-manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro mai albarka, ina wa kowa gaisuwa da lale da marhaba da gaisuwan nan ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina farawa da ba da uzuri musamman ga manya-manyan baƙi da suka samu halarta daga nesa, waɗanda suka riga mu zuwa wannan taro mai albarka, kamar babanmu kuma shehinmu Fadilatu Sheikh Amin Qasim Kafancan, da kuma babban ɗaya daga cikin manyan baƙinmu, abokina, shugaban harkokin gudanarwa a Gidan talabijin na Africa TV, Dr. Habib Tijjani, manya-manyan baƙi da tijai da nake gani a tsakiya, musamman wakilin mai martaba Sarkin Wase da wakilin mai martaba Sarkin Bauchi da kuma Sarkin Kudun Dass da Bardan Kudun Bauchi da kuma shugaban taro, ƙanina kuma shugabana, wato Honorable Engineer Abdullahi Sirajo Jibrin, wanda shine shugaban wannan taro, da manya-manyan malamai da nake gani, gwanayen Alƙur'ani, da kuma shi mai masaukin baƙi, da alarammomi, ɗalibai waɗanda ake yayewa, da iyayenmu mata daga shugabanni zuwa ɗalibai. Ina ba da haƙuri a gare ku tare da gabatar da uzuri. Kun san yau a cikin weekend ɗin nan rana ce da ba ma samun sakat. Tun daga kan bayan sallar asuba muke fama da mutane masu karatu har wajejen ƙarfe 9, kuma ina da baƙi da suka kwana a gidana a yau. Sannan ina da wani taro ni ma yanzu haka da ake yi a ƙarƙashina a Yalwa. Don haka na yi ƙoƙari na tattara na sallame su, kuma na bari aka ci gaba da taron kafin na taho nan. Ya kamata a ce na zo da ni aka fara kuma ni ne za mu tarbi baƙi, amma saboda wannan uzuri nake neman afuwa a gare ku. Allah Ubangiji ya mana afuwa gaba ɗaya. Wannan makaranta da ɗan uwanmu Sheikh Ishaq yake jagoranta kuma ya gayyace mu domin yaye wani adadi na ɗalibai sakamakon karatu da suka sauke na wani mataki, sawa'un na ilimin Alƙur'ani ko kuma na haddarsa ko na iya karatunsa da kuma sauran ilmummuka da ake karantarwa na addini. Yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin aiki da mutum zai gabatar domin ci gaban al'umma a ɓangaren addinin Musulunci. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zama aikinsa shine hidima akan karantar da Alƙur'ani da hidima akan tura wa mutane tarbiyya ta Alƙur'ani, da wannan yana ɗaya daga cikin mafi alkhairin wannan al'umma gaba ɗaya. Hadisin Usman ibn Affan da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafifici a cikin ku, mafi alheri a cikin ku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani kuma yake karantar da shi. Wannan aiki ne ko profession ne da ya dace da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine karantar da Alqur'ani, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Tun daga lokacin da Allah ya tada shi a matsayin manzo da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya dukufa akan koyon karatun Alqur'ani. Ya fara shi tun daga bai iya komi ba, tun lokacin da mala'ika ya zo masa a yayin da yake matsayin makunta tadri mal kitabu walal iman, bai ma san littafi ba, bai san imani ba, amma ya dukufa akan koyon karatu yana ɗan shekara 40, amma a haka ya gwanace akan karatun Alƙur'anin har ya fi kowane gwani gwanancewa. Ya haddace Alƙur'ani haddar da babu wani mai irin wannan hadda bayan mala'ikan da ya karantar da shi irinsa. Ya yi karatu kai tsaye ta bakin mala'ika Jibril, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, daga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min almunzirin. Ya haddace Alqur'ani ta hanyar sanuqri'uka fala tansa, ta hanyar la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Bayan ya gama karatun Alqur'ani, shi kuma ya ci gaba da karantar da shi. Karatu ne wanda yake haɗawa tare da karantarwa, yana koyo kuma duk abin da ya koya yana karantarwa. Duk wanda ya riƙe wannan hanya ta koyon karatun Alƙur'ani, tabbas zai zama cikin waɗanda suka fi kowa alkhairi a wannan al'umma, domin su ne waɗanda suka gaji Tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na koyon karatun Alƙur'ani da kuma karantar da shi. Kuma dama Allah ya ce haka ya kamata mu zama mutane rabbaniyai waɗanda suke koyo kuma suke karantar da waɗansu. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allah ce kuna iya zama rabbaniyai ne, ababen koyi, ababen ɗaukan misali, model a society da za ku zama role model wa duk wanda yake so ya yi koyi da wani a ɓangaren addini ta hanyar ku kuna karatu kuma kuna karantarwa. Don haka malaman da suke karantar da Alƙur'ani suna daga cikin mafiya alkhairi a cikin al'umma. Haka wannan aikin alkhairi da shi ɗan uwanmu ya kawo a nan, ba a nan ne kaɗai ba wannan aikin alkhairi yanzu alhamdulillahi a cikin unguwanni da yankuna da saƙo-saƙo da garuruwa da jihohi da ƙasashe na duniya, mutane sun riƙi karatun Alƙur'ani yanzu a matsayin babban jari na neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Babu kuma wata hanya da mutum zai samu hanyar kusanta zuwa ga Allah saboda hanyar neman ilimi, musamman neman ilimin da yake da alaƙa da Ubangiji da sunan Allah. Shine kuwa asalin tushen manufar Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Saboda haka ina amfani da wannan dama wajen taya murna ga dukkan malamai da suka karantar a wannan makaranta. Hakika kuna kan alkhairi mai yawa. Nasiha ta a gare ku ita ce, kar ku yarda ku yi ƙasa a gwiwa ko ku yi rauni akan wannan aiki naku. Ba wanda zai iya biyan ku wannan aiki sai Allah. Ko da makaranta ba ta samu isasshen kuɗi da za ta biya albashi ba, ko da ta biya albashin amma ya kasa, ko da iyaye suna gaza wajen ba da kuɗin 'ya'yansu, ku ku ci gaba da wannan aiki, ku jajirce. Aiki ne da kuke yi akan matakin qul la as'alukum alaihi ajra. Ba ana yi ba ne domin samun wani abu abin duniya, ana yi ne domin neman lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma duk abin da za a baka ba za a biya ka ba. Sannan mataki na gaba, ku yara da ake muku sauka a yau, ku sani cewa idan an yi maka sauka, to ana buɗe maka wata ƙofa ne ta shiga cikin duniyar karatu da duniyar neman ilimi. Kar ku ɗauka daga an sauke to shikenan an sauke abin da yake kai, kuma sai dai a shiga cikin sharholiya. Da wannan ne ka buɗe ƙofar da za ka fara neman ilimi. Ku ɗauki abin da kuka koya na Alƙur'ani a matsayin haske ne da zai haskaka muku ƙwaƙwalwa, ku ci gaba da neman ilimi, ilimi na addinin Musulunci da kuma ilimi na rayuwar duniya. Dukkan ilimin muka kowane iri ne, ya kamata a ce karatun Alƙur'ani ya masa hidima, ya kamata ya hidima wa karatun Alƙur'ani, sai zama Alƙur'anin ya haskaka ta yadda za ka ji sauƙin kowane ilimi ne. Karatun Alƙur'ani da iliminsa haske ne, saboda duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya karanta ilimin Allah ne kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illahu fa hal antum muslimun. Waƙa Alƙur'ani ilimin Allah ne kai tsaye. Ilimin Allah kuwa shine ilimin nan da Allah ya tara a cikin zukatan mutane ta hanyar wato ilimi na wahayi, ilimin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, bal huwa ayatun bayyinat fi suduri ladina utul ilm. Ayoyin nan na Alƙur'ani ayoyi ne mabayyanannu waɗanda suke cikin kirazan waɗanda aka bawa ilimi. Don haka duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya samu buɗi akan wannan haske, sai ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan haske domin ya haska masa sauran ilimin muka. Kar ka ɗauka tun da ka sauke Alƙur'ani ka gama kenan. A'a, karatun Alƙur'ani ya sa ka yi ƙoƙari wajen hoɓɓasan neman lugar Larabci. Wannan shine alamar Ƙur'ani ya zama maka haske. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ce, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ya ce, wa anzalna ilaykum nuran mubina. Alqur'ani haske ne, kuma ya kamata ya haskaka maka zuciya da ƙwaƙwalwa domin ka nemi wani ilimin. Duk wanda ya karatu Alqur'ani amma bai yi wani ilimin ba sai Alqur'ani, ya cuci kansa, bai mori wannan ilimin na Alqur'ani ba. Ilimin Alqur'ani ya kamata ya zo maka tocila da zai haska maka ka je makarantar boko, kuma kar ka yarda a ce ka ci Alqur'ani amma ka je ka faɗi a makarantar boko.
Karka yadda a ce ka ci Alƙur'ani amma ka faɗi a fiƙihu. Karka yadda a ce ka ci Alƙur'ani amma ka faɗi a hadisi. Kowane ɓangare yana bayan ilimin Alƙur'ani ne. Ya kamata Alƙur'ani ya haska mana ƙwaƙwale, ya buɗe mana zukata saboda mu nemi sauran ilimin muka. Sannan nasiha ta ƙarshe shine ga iyaye waɗanda kuke turo ‘'ya'yayenku su zo su yi karatu ko a nan makarantar ko a sauran makarantu na addini. Ku sani cewa nauyi malamai suka ɗauke muku, wanda har yanzu nauyin nan bai gushe ba a wuyayyakinku. ‘'Ya'yanku amanoni ne a gare ku, ni'ima ne Allah ya baku, sun malatus aluna yawma idin anil na'im. Kuma kowa sai an tambaye shi akan ni'imar da aka bashi na ‘'ya'yansa. Ɗaya daga cikin nauyi da za ku sauke akan ‘'ya'yanku shine karatunsu na addini. Idan kuka turo yara a makaranta, wajibin ku ne ku rinka bibiyar me suke koyo, kuma ku rinka haɗa kai da malaman ta yadda za ku rinka ziyarar makarantun, kuna ji menene damuwarsu, ku taimaka da abin da za ku iya. Malami shi kaɗai iya aikinsa shine karantar maka da yaro, amma malami ba shi zai samar maka da kujerar da yaron ka zai karatu ba, ba shi zai samar maka da littafi da allin da za a yi rubutu ba, ba kuma shi zai samar maka da uniform ɗin da yaro zai yi karatu ba. Duk wannan yana kan wuyanka ne, shi dai malami kawai ya bada yaron ka karatu. Hakika malamai suna da buƙatar gudumawar ku ku iyaye a wajen samar da azuzuwa da za a yi karatu, samar da kuɗaɗe da za a tallafa wa malaman da suka bar ayyukansu suke karantar da 'ya'yanku, samar da abubuwa na buƙata da 'ya'yanku suke nema saboda karatunsu ya tafi ba tare da tangarɗa ba. Kuma ku sani, nasiha ta ta ƙarshe ita ce, duk abin da aka koyo na karatu idan ba a haɗa da tarbiyya ba, to karatun bai yi amfani ba. Manufar karatun Alƙur'ani shine a yi aiki da shi. Duk wanda ya yi karatu kuma karatunsa bai yi naso a cikin ayyukansa ba, to wannan ya yi aikin banza. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga malamin Alƙur'anin da yayi karatu bai yi aiki da shi ba ɗaya daga cikin waɗanda za a fara ƙona su a cikin wutar jahannama.
Ne kuma ya kamata ya haskaka maka zuciya da ƙwaƙwalwa domin ka nemi wani ilimin. Duk wanda ya karatu Alƙur'ani amma bai yi wani ilimin ba sai Alƙur'ani, ya cuci kansa, bai mori wannan ilimin na Alƙur'ani ba. Ilimin Alƙur'ani ya kamata ya zo maka tocila da zai haska maka ka je makarantar boko, kuma kar ka yarda a ce ka ci Alƙur'ani amma ka je ka faɗi a makarantar boko. Kar ka yarda a ce ka ci Alƙur'ani amma ka faɗi a fiƙihu. Kar ka yarda a ce ka ci Alƙur'ani amma ka faɗi a hadisi. Kowane ɓangare yana bayan ilimin Alƙur'ani ne. Ya kamata Alƙur'ani ya haska mana ƙwaƙwale, ya buɗe mana zukata saboda mu nemi sauran ilimin muka. Sannan nasiha ta ƙarshe shine ga iyaye waɗanda kuke turo ‘'ya'yayenku su zo su yi karatu ko a nan makarantar ko a sauran makarantu na addini. Ku sani cewa nauyi malamai suka ɗauke muku, wanda har yanzu nauyin nan bai gushe ba a wuyayyakinku. ‘Ya'yanku amanoni ne a gare ku, ni'ima ne Allah ya baku, sun malatus aluna yawma idin anil na'im. Kuma kowa sai an tambaye shi akan ni'imar da aka bashi na ‘'ya'yansa. Ɗaya daga cikin nauyi da za ku sauke akan ‘ya'yanku shine karatunsu na addini. Idan kuka turo yara a makaranta, wajibin ku ne ku rinka bibiyar me suke koyo, kuma ku rinka haɗa kai da malaman ta yadda za ku rinka ziyarar makarantun, kuna ji menene damuwarsu, ku taimaka da abin da za ku iya. Malami shi kaɗai iya aikinsa shine karantar maka da yaro, amma malami ba shi zai samar maka da kujerar da yaron ka zai karatu ba, ba shi zai samar maka da littafi da allin da za a yi rubutu ba. Ko da makaranta ba ta samu isasshen kuɗi da za ta biya albashi ba, ko da ta biya albashin amma ya kasa, ko da iyaye suna gaza wajen ba da kuɗin 'ya'yansu, ku ku ci gaba da wannan aiki, ku jajirce. Aiki ne da kuke yi akan matakin qul la as'alukum alaihi ajra. Ba ana yi ba ne domin samun wani abu abin duniya, ana yi ne domin neman lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, kuma duk abin da za a baka ba za a biya ka ba. Sannan mataki na gaba, ku yara da ake muku sauka a yau, ku sani cewa idan an yi maka sauka, to ana buɗe maka wata ƙofa ne ta shiga cikin duniyar karatu da duniyar neman ilimi. Kar ku ɗauka daga an sauke, to shikenan an sauke abin da yake kai, kuma sai dai a shiga cikin sharholiya. Da wannan ne ka buɗe ƙofar da za ka fara neman ilimi. Ku ɗauki abin da kuka koya na Alƙur'ani a matsayin haske ne da zai haskaka muku ƙwaƙwalwa, ku ci gaba da neman ilimi, ilimi na addinin Musulunci da kuma ilimi na rayuwar duniya.
Dukkan ilimin muka kowane iri ne, ya kamata a ce karatun Alƙur'ani ya masa hidima, ya kamata ya hidima wa karatun Alƙur'ani, sai zama Alƙur'anin ya haskaka ta yadda zaka ji sauƙin kowane ilimi ne. Karatun Alƙur'ani da iliminsa haske ne, saboda duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya karanta ilimin Allah ne kai tsaye. Domin matsayinka a yau shine daidai matsayin iya inda karatunka ya tsaya na Alƙur'ani. Ku kuma iyayen yara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kwaɗaitar da ku, a muku albishir cewa duk wanda yaronsa ya karanta Alƙur'ani, ya gwanance Alƙur'ani kuma ya aiki da Alƙur'ani, to ranar kiyama Allah zai kira shi a cikin mutanen duniya, Allah ya sa a masa naɗin sarauta, a kawo kambi na masu mulki a ɗora masa. Dau'uhu ka dau'i shamsi fi buyutid duniya, ya ce hasken wannan kambi kamar yadda ƙyallin hasken rana yake ne a cikin gida a duniya idan an buɗe window bayan ana cikin duhu. Yadda rana ke haskowa ba a iya tare maka hasken rana, haka kake gano hasken mutanen da 'ya'yansu suka yi karatun Alƙur'ani. Sai ce fa ma zannukum billazi amila bi hadha, wannan matsayin iyayen kenan, ya kuke tsammani matsayin 'ya'yan kuma wanda su suka yi karatu? Allah Ubangiji ya albarkaci 'ya'yanmu da albarka ta Alƙur'ani, ya albarkaci gidajenmu da albarkar Alƙur'ani, ya albarkaci rayuwarmu da jiharmu da ƙasarmu da albarkar Alƙur'ani, ya kuma albarkaci zukatanmu da yin aiki da Alƙur'ani da kuma cin moriyar haskensa da shiryarsa. Ina godiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.